أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yau muna 29 ga watan Sha'aban, wato wanda ya zo daidai da 24 ko da 5 ga watan March, ga watan April 2020. Yau insha Allahu za mu fara gabatar da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara ta 1441, wanda za mu tsaya ko za mu tashi daga inda muka kwana cikin Suratul Baƙara, aya ta 142. Sayaqulu sufaha'u. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanto mana yana gaya mana wani abu da zai faru, kuma ya faru, kuma Allah ta'ala ya ba da labari cewa idan wannan abu ya faru, to za a samu wasu wawaye daga cikin mutane waɗanda za su dinga tambaya akan faruwar wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ce sayaqulu sufaha'u, lalle wawaye sakarkaru, minan nasi, daga cikin mutane, sayaqulu, za su dinga cewa, ma wallahu, me ya juyar da su, an qiblatihim allati kanu alaiha, gabarin alƙiblar da da suka kasance a kanta. Ƙul, ka ba su amsa, ka ce lillahi mashriqu, ka ce gabas, wal magaribu, da kuma yamma, duka wata gabas da duk wata yamma, lillahi, ta tabbata ga Allah. Ya hadi man ya sha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin, zuwa ga tafarki, mustaqimin, madaidaici. Wa kazalika, Allah ta'ala ya ce haka nan, ja'alnakum, muka sanya ku, ummatan, kuka zamo al'umma, wasatan, wacce take ƙunshe da adalci, wacce take matsakaiciya al'umma kuma adala, litakunu shuhada a alan nasi, domin ku kasance ku shaida ne akan mutane, wa yakuna rasulu, shi kuma manzo ya kasance, alaikum shahidan, mai shaida a kanku. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙiblan nan da ka kasance a kanta ba, illa lina'lama, sai domin mu san, man yattabi'ur rasula, wane ne zai bi manzo, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya akan dugadugansa. Wa in kadan lakabiratan, lalle ta kasance mai nauyi ce, illa alal ladzina hadallah, face akan waɗanda Allah ya shiryar da su, su ne ba za su ji nauyin wannan canji ba. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance zai tozarta imaninku ba. Inna Allaha, tabbas Allah ta'ala, bin nasu, ga mutane, la ra'ufun, mai rangwame ne, rahimun, mai jin ƙai ne. Allah mai rangwame ne, mai jin ƙai ne. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, Allah ce lalle muna ganin juyawar fuskarka, fis sama'i, zuwa sama. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juya ka zuwa ga alƙibla da kake yarda da ita. Don haka fa walli wajhaka, ka juyar da fuskarka, shatar masjidil haram, zuwa ga jihar masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance ya ku al'umman annabi, fa wallu wujuhakum, ku juya fuskokinku, shatarahu, zuwa jiha ko zuwa inda masallaci mai alfarma yake. Wa innal lazina utul kitaba, lalle waɗanda aka bawa littafi, la ya'lamuna, lalle suna sanin, annahu alhaqqu, cewa wannan gaskiya ne, min rabbihim, daga wajen Allah mahaliccinsu. Wa mallahu bi ghafilin, Allah bai kasance mai rafkanuwa ba, amma ya amalun, ga barin abin da suke aikatawa yana sane. Wala in ataita allazina utul kitaba, lalle da zaka zo wa ma'abota littafi, bi kulli ayatin, da duk wata aya, ma tabi'u qiblataka, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahu, Kuma kai ma lalle baka kasance zaka bi tasu alƙiblan ba. Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, haka nan shashin su ba su kasance masu bin alƙiblar shashi ba. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum, lalle da zaka bi son zuciyarsu, min ba'd ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idan, lalle kai da ka kasance a yayin nan, lamina zalimina, kana cikin waɗanda suka cuci kansu. Waɗannan su ne ayoyi da Alaramma ya karanto mana. Malam Ibn Kasir ya ce as-sufaha'u da Allah ce sai qulu sufaha'u, to suwa ake nufi da sufaha'u? Ya ce mushrikul arab. Wasu ce abin da ake kira sufaha'u a nan su ne waɗannan mushrikai na Larabawa waɗanda suka yi fito na fito, suka yi tawaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ƙibinsa da hujjar cewa su ba za su bi shi ba. Wakila akhbaru yahud, wata kuma aka ce ahbaru yahud, wato manyan malaman Yahuda ake nufi da sufaha'u a nan. Wakila almunafiquna, wasu kuma suka ce ana nufin munafikai, wato ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda uku su ne Allah ya kira wawaye. Sai mala ya ce wal ayatu ammatun fi ha'ula'i kullihim, sai dai ayan ta haɗa dukkan waɗannan ɓangarori guda uku. So da haka sai ƙulu sufaha'u, sai mu fassara cewa wawaye daga cikin Yahudawa, ko wawaye daga cikin mushrikan Larabawa, ko wawaye daga cikin munafukai, ko dukkaninsu su uku, minan nasu, Allah ya ce dai a cikin mutane suke. Dama da wa minan nasi man yaqulu amanna bi, wa minan nasi, wa minan nasi, duk daga cikin mutane ne. Malam Bara'u bin Azib ya rawaito mana, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi mai lamba ta 4486 da Muslim mai lamba ta 225, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla ila Baitul Maqdisi 16 shaharan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah yana kallon Baitul Maqdis har wata 16, aw 17 shaharan, wata ruwayan wata 17 bayan hijira Annabi yayi yana sallah yana kallon Baitul Maqdis. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatahu qiblal bait, kuma abin yana burge shi ko yana ƙayatar da shi ko yana sha'awa ko yana marmarin a ce ya koma kallon ɗaki mai alfarma. Wa annahu salla awwala salatin sallaha salatul asri, to sallar farko da ya sallar la'asar, wa sallama ahu qaumun, wasu mutane daga cikin sahabbai suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kharaja rajulun mimman kana sallama ahu, sai ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya sallah tare da Annabi, fa marra ala ahlil masjid wa hum raki'una, sai ya wuce wani masallaci ya tarar duk sun yi ruku'u. Fa qala, sai ya ce ashhadu billah, na shaidar har ga Allah, laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qibala Makka, muna kallon Makka. Fadaru, sai suka juya, kama hum ilal qibalal baiti, suka juya suna kallon ɗakin Allah. Wa kana allazi qad mata alal qiblati, wanda ko dama ya riga ya rasu akan waccan alqibla, qabla an tuhawwala qibalal baiti, kafin a juya ta a koma kallon ɗakin Allah, rijalan qutilu, suka ce to waɗannan an kashe su, walam nadri ma naqulu fihim, ba mu san me za mu ce game da su ba. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da aya, wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah ba zai tozarta imaninku ba. Imaninsu a nan shine sallar da suka yi ta wata 17 ko ta wata 18 suna kallon Baitul Maqdisi. Allah ya ce ba zan tozarta imaninku ba. Wannan sallah a nan an kira sallah imani saboda sallah ita ce tushen imani bayan tauhidi. Abin da ke ƙara tabbatar da sallah shine wato imani. Inna Allaha bin nasi, lalle Allah ta'ala ya tabbata ga mutane, la ra'ufur rahim, mai rangwame ne ko mai jin kai. Waɗannan sunaye na Allah, ar-ra'ufu ar-rahim, sunaye ne da suke nuna tausayin Allah da jin ƙan Allah da rahamar Allah da gamammiya faɗaɗɗiya yalwatacciyar rahamar Allah ga kowa da kowa, Da kuma keɓantacciyar rahamar Allah ga muminai, wa kana bil mu'minina rahima. Da haka waɗannan sunaye na Allah, za mu kira Allah da waɗannan sunaye Ar-Ra'ufur Rahim. Sannan za mu siffanta Allah da waɗannan siffofi guda biyu, Ar-Rafa'atu war Rahama. Sannan kuma za mu ga tasirin waɗannan sunaye guda biyu a yadda muke gudanar da rayuwarmu. Don da ba don rahamar Allah da jin kansa da kau da kansa da afuwarsa da kirkinsa da yafiyarsa ba, da bala'in da muke gani ninkin ba ninkin za mu gani. Amma Allah da yake Ar-Ra'ufur Rahim ne, sai kaga ya kawo sassauci ta wani guri, ko da an samu jarabawa ta wani ɓangare, an samu fitina ta wani ɓangare, sai kaga Allah ya kawo sauƙi ta wani ɓangare kuma. Wannan ita ce rahama ta Allah subhanahu wataala. Haka wani hadisin ya zo ke cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli nahwa baitul maqdis. Annabi yana yin sallah zuwa ga Baitul Maqdis. Wa yuksiru nazara ila sama, amma yana yawan duba zuwa ga sama. Yantaziru amara Allah, yana jiran umarnin Allah a bashi dama ya juya. Fa anzalallah qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, lalle mun ga juyawa fuskarka a sama. Wato annabi yana son Allah ya canza masa alƙibla daga Baitul Maqdisi ta koma Ka'aba, domin dama waɗannan masallatai guda uku masu alfarma, masallacin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'ilu suka gina, wa iz yarfau Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu. Sannan na biyu sai Baitul Maqdisi wanda an ce Annabi Ishaqa ne shi kuma da ‘ya'yansa ya gina shi. Daga baya lokacin Annabi Suleiman ya ƙara jaddada gininsa, sai zama shine masallaci na biyu da aka gina. Sai kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Annabi da sahabbai suka gina, Almasjidin Nabawi. Sai kuma masallacin Quba wanda shi ma Annabi ne ya gina da sahabbai. Sai zama waɗannan masallatai guda huɗu su ne masallatan da aka ware su, aka ba su wata daraja, aka ba su wata ƙima, aka ba su wani matsayi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake Maka, zai iya haɗa masallatan guda biyu ya kalle su a matsayin alƙibla, ya kalli Ka'aba, sannan lokaci guda kuma ya kalli Baitul Maqdis. To amma lokacin da ya dawo Maka, ba yadda za a yi haɗa biyun yayyu, domin wannan yana nan ɓarin, wannan yana nan ɓarin. Sai zama ya ci gaba da kallon Baitul Maqdisi da umarnin Allah, domin da ba dan da umarnin Allah ba ne, ai da ba zai jira a bashi umarnin canzawa ba. Shi yasa Allah ta'ala ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce al'amarin ba wai na mutum ba ne, al'amari ne na Allah. Inda Allah yake so a kalla, ko ina ne sai a kalla, domin dukkan wani yamma da dukkan wani gabas, domin Allah ya gaya mana wasu ayoyi cewa gabas ɗin ma tana da yawa, yamman ma tana da yawa. Rabbul mashariqi wal magharibi. A wata aya ya ce rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini. A wata aya ya ce rabbul mashariqi wal magharib. Wato Allah ta'ala shine mai gabas guda ɗaya, mahalicin gabas ɗaiɗai da kuma yamma ɗaya, sannan mahalicin gabas biyu, yamma biyu. Sannan a wata ayan ya ce gabas da yawa, yamma da yawa. Wannan masu ilimin sanin jujjuyawar duniya da yadda Allah ta'ala ke gudanar da al'amarinsa, su za su gane me ake nufi da gabas guda ɗaya da gabas guda biyu da gabas da yawa, da yamma guda ɗaya da yamma guda biyu da kuma yammaci da yawa. Wato yamman ma tana da yawa. Wannan wata burgewa ce da wata ƙasaita da wata isa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala ya ce ba wai juyawa a kalli gabas ko a kalli yamma ko a kalli kudu ko a kalli arewa ba ra'ayi ba ne, ba ko fahimta ba ce, ba ko mazhaba ba ce, ba ɗariƙa ba ce, ba ƙungiya ba ce. Umarni ne na Allah. In Allah ba da umarni kuma, to wannan umarnin na Allah ya tashi daga ra'ayin wani ko fahimtar wani. Kawai abu umarnin Allah ta'ala. Da haka Allah ta'ala ya ce sai qulu sufaha'u, da sannu wawaye. In an ce wawa shine wanda yake da wato rashin fahimta a cikin kwakwalwarsa, shine ma'anan safihi, wawa ko sakare. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Saboda haka shine wanda akwai rauni a kwakwalwarsa. To amma raunin a nan ba ana nufin mahaukata ba ne ko sakarkaru ba ne, a'a, su suka masu rayuwa a ruwa kawai in sun fito tudu sun mutu, da masu rayuwa a tudu kawai in sun shiga ruwa sun mutu.
Da masu rayuwa a ruwa da tudu, da masu tashi sama, da tsuntsaye, da masu jan gindi, da masu ƙafa biyu, da masu ƙafa huɗu, da masu jan gindi, da masu ƙwai, da masu haihuwa, da masu tashi, da masu fuka-fuki, duk waɗannan halittu na Allah ta'ala, Allah shi yake shiryar da su akan yadda za su rayu da yadda za su gudanar da rayuwarsu. Sannan na biyu kuma Allah subhanahu wata'ala ya kirawo wato shiriya da yake wa mutane zuwa ga tafarki madaidaici, cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratin lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila llahi tasirul umur. Shine muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. To sai Allah ta'ala a nan ya ce yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda duk ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. To kuma ya ce laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma ya ce annabi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wannan shine hidaya na bayani da dilala. Hidayatul bayan wa dilala shine annabi ya bayyana maka abin da Allah yake so, kuma ya shiryar da kai ta hanyar yi maka bayani dalla dalla akan abin da Allah yake so. To kuma sai hidayatul tawfiq wal ilham, sai kuma Allah in ya ga dama sai ya shiryar da kai sakamakon sauraron wannan bayani da annabi ya maka. Amma ko ka saurari bayanin da annabi ya yi, idan Allah bai sa maka shirya ba, sai ka zama baka amfana da wannan shirya da Allah ya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita ba. Za mu ga akwai waɗanda annabi ya musu wa'azi sama da shekara 10, amma ƙarshe suka zo suka yaƙe shi, suka mutu kafirai. Ashe kaga kenan shiriya wato hawa hawa ce. Hidayatul bayani wa dilala ita ce wacce annabi yake wa mutane bayani, ya shiryar da su ta hanyar nuna musu gaskiya da kuma ɗora su a kanta. Akwai hidayatul tawfiq wal ilham, Allah ya maka muwafaqa ya shiryar da kai ka bi. Akwai kuma hidaya ila jannati wa ila nar. Sannan za a shiga aljanna ko wuta ma sai an samu shiriya daga Allah. Saboda haka ba za ka tafi wa alhamdulillah lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yan aljanna za su ce mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Da ba dan Allah ya shiryar da mu ba, ba mu da wata dabara ko azanci da za mu iya shiryar da kanmu zuwa ga wannan. Saboda haka Allah ta'ala ya ce shi yake shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce haka nan muka sanya ku ko muka maida ku ummatan. An kira al'umman annabi ummatan. Kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. Ku ne mafi alherin al'umma. Kalmar al'umma a cikin Alƙur'ani ta zo da ma'anoni guda huɗu. Ma'ana ta farko, an kirawo ta da ma'anan lokaci, wadda kara ba'da ummati ana unabbi'ukum bi ta'wili, sai ya tuna bayan ummatin, ai ba'da waqatin, bayan muddatin min zaman. Anan kalmar umma in baka fassara ta da lokaci ba, ma'anar ba za ta fito sosai ba. Da haka a nan kalma ce ga ta ummatin aka rubuta, amma kuma sai ka fassara ta da lokaci. Sannan ummatin takan zo da ma'anan jama'a wacce suka gabata. Inna wajadana aba'ana ala ummatin, ala adatin wa dinin. Mun same su akan wata al'ada da wani addini, mu ma sai muka gaje su akan wannan al'adar da wannan addinin. Kaga a nan al'adar mutane da addinin su sai aka kira shi ummati, aka kira shi al'umma. Sannan mutum ɗaya kai kaɗai gayya, shi ma ana kiransa umma. Kamar yadda Allah ta'ala kira Annabi Ibrahim yake cewa kana Ibrahim ummatan wahidatan, inna Ibrahima kana ummatan wahidatan. Ummatan ko? Inna Ibrahima kana ummatan. Annabi Ibrahim ya kasance al'umma ne. A nan shi kaɗai ne, amma Allah ya kira shi al'umma, kai kaɗai gayya. Duk wanda ya duba tarihin Annabi Ibrahim ya ga yadda ya shige da fice da abubuwan da suka faffaru a zamaninsa, lalle ya cancanci a kira shi umma. Inna kana ummatan. Annabi Ibrahim ya kasance umma ne. To kaga a nan wani girma ne na musamman. Sannan kuma akwai jama'a, taron jama'a, shi ma ana kiransa umma. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a nan. Al'umman annabi ne, amma sai aka kira ta umma. Kuma annabi ya ce ummati ummati sataftariqu ummati. Ita ma al'umman annabin zaka iya kasa ta kashe biyu. Akwai ummatu da'awa, akwai ummatu ijaba. Akwai al'umman Annabi wacce ta karmsa kiransa, akwai kuma al'umman annabi wanda bata amsa kiran annabi ba. Ga ta al'umman annabi ce amma bata karɓi saƙon annabi ba. Su ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi min hazihi al-umma Yahudi wala nasrani thumma mata lam yu'min bi illa kana min ashabin nar. Yace na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, babu wanda zai ji ni daga cikin wannan al'umma, ko ba Yahudi ne ko ba nasari, sannan ya mutu bai yadda da abin da Allah ya ƙone da shi ba, face sai ya tabbata dan wuta. Ashe kenan da gabas da yamma da kudu da arewa da ko'ina, yanzu ana cewa al'umman duniya ta kusa kaiwa kusan biliyan 8. To wannan biliyan 8 da suke rayuwa a faɗin duniya, ko sama da haka ko ƙasa da haka, tunda wannan kiyasi ne ba dole ya zama daidai wa daidai ba, dukkaninsu al'umman annabi ne. To ciki ana kiyasta waɗanda suka karɓi saƙonsa da kusan biliyan 2. Kenan akwai ummatu da'awa biliyan kusan 6, akwai ummatu ijaba biliyan 2. Ma'ana waɗanda suka amsa suka yadda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzan Allah ne, wanda su ake kira al'umman annabi wacce ta karɓa. Al'umman annabi ko wacce bata karɓa ba su ne sauran waɗanda suke bin ragowar addinai, wato kamar Yahudu da Nasara da Maguzawa da sauransu, waɗanda su ma an aiko musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan su taho su haɗu da mu abautawa Allah shi kaɗai. Kuma wannan bai zai rushe imani da annabawan da suka yi imani da su ba. Kamar mu a musulunci, ba za ka zama musulmi cikakke ba sai ka yadda annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Nana Maryam ne. Sai ka yadda kuma Nana Maryam wata baiwar Allah ce da Allah ya nuna wata mu'ujiza ta hanyarta. Sai ka yadda kuma Annabi Musa annabin Allah ne, manzan Allah ne wanda suka yi magana da Allah. Sai ka yadda da dukkan annabawan da suka gabata, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba za mu bambanta tsakanin wani manzo da wani ba, duka mun amince mun yarda da su. To duk sai mutum ya yarda da wannan sannan ake kiransa musulmi a musulunci. To kaga ashe kenan al'umman annabi ta zama ummatan, sai Allah ya ce wasatan. Alwasatu yana iya ɗaukan mafi daraja, na ke cewa min awsati ma tud'imuna ahlikum, hafizu ala salawatu was salatul wusta. Al wusta a nan mafi tsada, wato al'umma annabi su ne mafi daraja. Sannan wasu yakan zo da ma'anan tsakiya, tsaka-tsaki, wato al'umman annabi su a tsakiya suke, ba su yi guluwi ba, ba su yi jafa'i ba, ba su wuce gona da iri ba, ba su kasa gona da iri ba a cikin komai. Wannan su ne al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba sa wuce gona da iri, ba sa kasa gona da iri. Al'amarinsu yana tafiya ne wato abin nan da daidai wa daidai, ba sa shishigi, ba sa kuma wuce gona da iri, ba sa kasa gona da iri. Wannan ita ce al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga idan muka ɗauki kalman wastu da ma'anan al'umma wacce take a cikin komai nata ba ta shishigi kuma ba ta kasawa. Akwai kasawa shine ka kasa kaiwa inda aka ce ka kai. Akwai kuma shishigi shine ka wuce inda aka ce ka tsaya. To al'umma annabi an siffanta ta da cewa a cikin komai nata, yanzu ka ɗauko littafin al'aqidatul wasitiyya, zaka ga a cikin wajen ƙarshen littafin yayi ta kawo awo tsakanin wato al'umman annabi, yadda al'umman annabi take tsaka-tsaki a cikin sauran al'ummatai, haka Ahlus sunna suke tsaka-tsaki a cikin sauran ƙungiyoyi da kuma firar da ake da su. To sannan mun ɗauka mafi tsada haka ne, al'umma annabi ta fi kowace al'umma tsada, ta fi kowace al'umma girma, ta fi kowace al'umma daraja. Don haka waɗannan abubuwa duka an same su, al'umma annabi suna da wannan wato sifa ɗin guda biyu, ta wastu da ma'anan tsaka-tsaki da kuma wastu da ma'anan masu tsada ko masu daraja ko masu girma. Wannan duka zai iya shiga ciki. Ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. To tunda Allah ya wanke al'umma, kafin a karɓi shaidarka sai an ɗora ka a sikeli tukunna, an yadda cewa ka cancanci ka cika sharaɗin ba da shaida. Shi ko wanda zai ba da shaida a karɓa shine wanda Alwal adlu, a zama adali. In ka ɗauki abin da malaman musulul hadisi suka faɗa game da adali, in ce ban sharibu kaba'ira wa wata kifi sa'ir sagha'ira. To ba za a kira mutum adali ba, wato wanda za a karɓi shaidarsa ba, sai ya zama al-muslim, al-aqil, al-baligh, as-salim min al-fisq wa min al-awsaf al-khasisa wa mimma yakhillu bil muru'ati. Ba za ka zamo adali da za ka ba da shaida akan wani ba, ko a duniya ko a lahira, sai ka zama al-muslim, musulmi ne kai, al-aqil, mai hankali, al-baligh, sai ka balaga, as-salim min al-fisq, sai ka kuɓuta daga aikata fasikanci, sannan kuma wa mimma yakhillu bil muru'ati, sai ka nisanci abin da yake zubar da mutunci. To sannan ne wato ka cika sharaɗin nan na farko da za a kira ka adil. To sai Allah ya kira al'umman annabi adalai, sai ce litakunu shuhada a alana, domin ku kasance shaida akan mutane. Wato al'umman annabi ita ce za ta ba da shaida akan mutane. Wannan ko yana tabbatuwa a wani hadisi da Imam Ahmad ya rawaito, Bukhari ma rawaito idansa, ya ce yudu anuhun yawmal qiyamati, za a kira annabi Nuhu ranar alkiyama. Fa yuqalu lahu, sai a ce wa Nuhu, hal ballagta, ya kai annabi Nuhu alaihi salam, ka ku isar da saƙo? Fa yaqulu na'am, sai ce ya isar. Fa yud'a qaumuhu, sai a ce to ina mutanen annabi Nuhu? Fa yuqalu lahum hal ballagakum, shin Nuhu alaihi salamu ya kawo muku saƙo? Fa yaquluna ma atana min nadhirin, su ce mu dai iya sanin mu babu wani mai wa'azi da ya zo mana. Wa ma atana min ahadin, mu buga kowa ba. Ka duba dan Allah irin wannan lamari, annabi ya zo shekara kusan 1000 yana muku wa'azi kun kiyarda, kuma wai a tambaye ku ku ce muku ga kowa ba. Kaga wannan wani irin abu ne. Fa qala li nuhin man yashhadu laka, sai Allah ya ce to shikenan kai Nuhu, ka ji mutanenka sun ce baka je ba, to waye shaida ka akan ka je? Duba kotu mai adalci, Allah fa ya san ya je, kuma su ma sun san ya je, mu ma mun san annabi Nuhu ya je, don Allah da ya fi kowa gaskiya gaya mana yadda ta faru. To amma saboda kada a ce ainihin alam ya atikum qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna, waɗancan za su ce to wannan, sai su ce su ba ma wanda ya zo musu, sai su ce man yashhadu laka fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu, waye shaidarka? Ya ce Muhammadu da al'ummarsa, don ka kwashe labarin duka abin da ya gudana tsakanin mu ka gaya musu. Qala fa kazalika qawluhu wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, ya ce to wannan shine ma'anan na sanya ku al'umma masu adalci. Qala awl wastu al adalu, sai ya ce ma'anan wastu a nan shine adalci. Wa auna, sai a kirawo al'umman annabi, fatashhaduna lahu bil balagi, sai ta ba da shaida akan annabi Nuhu ya yi da saƙo, summa ashhadu alaihim, sannan kuma ya ba da shaida a kansu. Wannan shine abin da ya zo a cikin wato a cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Sannan al-Aswa yake cewa ataitul madinata, wata ran na zo Madina, fa wafaqtuha, sai na dace wa qad waqa biha maradun, ana cikin rashin lafiya. Fahum yamutuna mautan zari'an, ana ta mutuwa a lokacin, kamar dai yadda aka shiga a wannan lokaci da wannan annoba ta zo COVID-19, ake ta mutuwa a duniya. To ya ce to ni ma na zo sai na dace lokacin ana wani ciwo a Madina. Kenan ashe ana yin ciwo a Madina, ana mutuwa. Fahum yamutuna mautan zari'an, ana ta mutuwa wato iri iri mutuwa ba kan gado. Fajalastu ila Umar bin Khattab, sai na zauna kusa da Sayyidina Umar. Famarar bi jinazatun, sai aka wuce da wata jana'iza ta wani mutum da ya mutu. Fa usniya ala sahibiha khairan, sai aka yabi wannan mutum, aka ce waye ya mutu? Aka ce wa? Aka ce Allah sarki, bawan Allah shine ya mutu. Ka Allah sarki, kullun da shi ake kaza, ya duba mara lafiya, ya ciyar da abinci, ya yi sadaka, da shi ake kamsu salawata, ake juma'a, ake idi. Jama'a suka yi ta faɗar abin da wannan mutumin da ya mutu yake na alkhairi. Faƙala, sai ce wajabat, sai da Umar ya ce ta tabbata. Thumma marra bi ukhra, sannan aka wuce da wata gawar, fa usniya alaiha sharran, sai jama'a suka ce waye wannan ya mutu? Aka ce ai wani kai, amma dai wannan ai mutumin nan shi kullu a cikin rigima yake da mutane, ɗauki alhakin wancan, ci kuɗin wancan, zagi wancan, maru wancan, daki wancan, yi rigima da wancan, ci alhakin wancan. Faƙala Umar wajabat. Da Umar ya ji duk an ruɗe ba wanda ya faɗi abin kirki a kansa, sai ya ce wajabat.
Faƙala Abul Aswadi: ma wajabat ya amiral muminin? Sai ce, ya amiral muminina, menene ya tabbata? Qala qultu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljanna. Duk sanda aka samu mutum ya mutu, aka samu mutum huɗu musulmi na ƙwarai suka ba da shaida, waɗanda suka san shi, don mafi yawan masu ba da shaida akwai ƙarya a cikin shaidar duka biyun, shaidar suka da shaidar yabo. Yanzu ta zama business. Idan kana son mutum, ko baka san abin da yake ba, sai ka zo ka ba da shaida ta ƙarya akan ka wanke shi. Haka kuma in kana ƙin mutum, ko baka san me yake ba, yana mutuwa sai ka zo kana faɗa sharri a kansa. Da haka shaida guda biyu wacce ba a gina ta don Allah ba, ta yabo da ta suka, wannan shaida duk ba za ta yi amfani wanda ya mutu ba, don wanda suka yin sun saka son zuciya a cikin ba da shaida. Da haka su ba adalai ba ne. Wanda wani zai mutu saboda abokinsa ne, saboda ɗan ƙungiyarsu ne, saboda ɗan jam'iyyarsu ne, ko kuma saboda ɗan ƙabilarsu ne, ko ɗan garinsu ne, ko ɗan yarensu ne, kawai sai ya zo ya ci gaba da wanke shi, yana faɗa abin kirki a kansa, wanda in ka ritsa shi bai ga kirkin ko ɗaya ba. Kaga wannan abin shaidar zurce. Haka kuma wanda wani zai mutu, kawai sai ta faɗa sharri a kansa, amma in ka ritsa shi kace faɗi sharrin guda ɗaya da kake da shaida yayi, sai ce maka haka ya ji ana faɗa. To kaga wannan shaidar zurce, ka soke shi bisa ƙarya, wancan kuma ka yabe shi bisa ƙarya. Waɗanda ake so su ba da shaida akan mutum na suka da na yabo, wanda suka zauna da shi, suka fahimci rayuwarsa, kuma da suka tashi suka yi adalci, ƙauna ko ƙiyayya ba ta yi tasiri cikin shaidar da suka bayar ba. Waɗannan su ne Allah yake karɓar shaidar su, kuma su ne adalai. Amma ragowar duk 'yan shaidar zur ne. Kuma dama alƙiyama an ta kusa tashi, shaidar zur za ta yi yawa. Mutum ya ta wanke abin da bai sani ba, ko ya ta sukan abin da bai sani ba. Saboda haka ya ce, faƙulna wa salasatun, sai muka ce ko da kwa mutum biyu ne, uku ne suka ba da shaida akan mutum, za a iya karɓar shaida? Faƙala wa salasatun, ice e, ko da ukun ne za a iya karɓar shaida su. Faƙulna wasu nani, haka ko da biyu ne za a iya karɓar shaida mutum biyu? Ai da ma Allah ce wasu shahidu shahidaini min rijalikum, ya ce wa thalisu summa lam nas'alu anil wahid. Sai muka tsaya daga nan, ba mu tambayi annabi in ɗaya ne ya za a yi ba. Wannan Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Bukhari. Akwai wata ruwa ɗin ta Anas a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da suke ƙara tabbatar da haka. Don haka shi yasa Allah ta'ala ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya wannan alƙibla da ka kasance a kanta ba, wato wacce ka kasance a kanta da farko, illa lina alama. Mun yi haka ne domin mu bayyana. Dama Allah ya riga ya sani, sanin Allah azali ne. To amma Allah ya ce lina alama, wato linuzhira kenan, dan mu bayyanar, wanda ma bai sani ba ya sani. Amma shi Allah dama ya riga ya sani. Don kaka fasa wannan aya ka ce lina alama sai dan na sani, kenan kamar Allah bai sani ba sai daga baya zai sani. To ba haka ake nufi ba. Wannan yana nuna ilimin Allah ilimi ne da ya haɗe ɓangarori guda takwas. Na farko, ya alamu ma kana, wa ya alamu ma ya kunu, wa ma lam yakun. Allah ya san abin da ya wuce, ya san abin da ake ciki, ya san abin da zai zo gaba. Ga uku kenan. Sannan ya alamul mustahilat, abin da yake ba zai yiwu a hankali ba, Allah ya san shi. Wal mumkinat, da abin da zai iya yiwa, wal wajibat, da abin da yana yiwa, tabbas yana yiwa. Duk waɗansu suna cikin ilimin Allah. Sannan ilimin Allah subhanahu wata'ala gairu masbuqin bi jahlin, bi jahilci bai gabace shi ba, wala malhuqun bi nisyanin, sannan kuma wato ba zai risku da nisyan, wato mantuwa ba. Sannan ya alamu zawahiral umuri, ya san duk abin da ke fili, wa bawatinil umuri, da duk abin da ya ɓuya. Da haka dukkan wani ɓoyayyen abu da wani bayyanannen abu, da abin da ya wuce, da abin da ake, da wanda zai zo, da abin da ba zai yiwu ba, da wanda zai iya yiwuwa, da wanda yake wajibin yiwuwa, duk wanda suna cikin sanin Allah. Sannan ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, kuma mantuwa ba za ta riske shi ba, subhanahu wata'ala. Sannan ba shi da iyaka, a haɓa bi kulli shay'in ilma wa ahsa Shay'in adada. Su da haka wannan shine ilimin Allah. Da haka in ka zo nan illa li na'lama, sai ka ce dan mu bayyanar, ko kuma dan mu san a fili, sani na fili, ko mu bayyanar da shi a fili. Man yattabi'ur rasula, wato wa zai bi annabi? Ashe wannan jarabawa ce kawai Allah ya cewa a juya nan, a juya nan, ba wai a juya nan a juya nan din ba ne. A'a, wa zai bi annabi? Duk inda annabi ya ce a juya, a juya, a bi shi. Wa kuma zai kangare? Wa zai yi tawaye? Wa zai ta tambayoyi? Me yasa aka ce ai kaza yau, aka ce ai kaza gobe? To me naka a ciki? Wanda ya ce ai kaza din yau, shi ya ce ai kaza gobe. In ya ce ai kaza jibi, sai ai kaza. Mu yan bi ne kawai. So da haka ba yan tambaya ba ne me yasa aka ce mu yi kaza. A'a, wanda ya sa a yin muke duba, ba abin da aka sa a yin ba. Shi wanda ya sa a yin, duk abin da ya ce a yi, mu kawai za mu yi ne. Ba za mu yi ta shedan ba da aka ce a yau annabi Adam sujjada, maimakon ya duba wanda ya sa shi, sai ya duba wanda aka ce a kalla. In ka duba wanda ya sa ka, ai ka huta. Waye ya sa ka? Allah. To kaga ba sai ka tsaya tambayar annabi Adam ba, kawai sai ka duba wanda ya sa ka, shine Allah. Da haka kai aiki da abin da Allah ya sa ka, shikenan ka huta. Da haka Allah ta'ala ya ce wato illa man yanqalibu ala aqibai. Sannan mu san wane ne zai juya wato a bisa digadiginsa, wato ya yarda kenan bayan an ba da yake hukunta abin da yake nufi. Falahu an yukallifa ibadahu bima sha'a, ya ga dama ya ɗorawa bayinsa abin da ya ga dama, wa yansakhu ma ya sha'u, kuma ya ga dama ya soke abin da ya ga dama. Walahul hikimatu tammatu, Allah shi yake da cikakkiyar hikima, wal hujjatul balighatu, shi yake da cikakkiyar hujja mai isuwa fi jami'i zalika, bi khilafil lazina fi qulubihim maradun, sabanin waɗanda a zukatansu wato akwai ciwo. Fa innahu kullama hadasa amrun, irin waɗannan duk sanda wani abu ya faru, a hadasa lahum shakka, sai ya ƙara musu shakka, maimakon su ƙara imani sai su ƙara ja da baya. Kama ya hasu lazina amanu iqanun wa tasdiqun, kamar yadda su waɗanda suka yi imani irin wannan in ya faru ai ƙara musu imani yake yi. Kamar yadda Allah ta'ala ce wai zama unzila suratun, idan aka saukar da sura, fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana, ya ce wai waye a cikin ku wannan ayar ta ƙara masa imani? Sai Allah ce fa ammal lazina amanu, waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, wannan tana ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, suna farin ciki. Wa ammal lazina fi qulubihim maradun, waɗanda kuma akwai ciwon munafinci da shakka da kafirci a zukatansu, fa zadatuhum rijsan ila rijsin, sai ta ƙara musu datti da dagwalo akan dattin da ke zukatansu da dagwalo. Suratul Tauba aya ta 124 zuwa ta 125. A kuma Suratul Isra aya ta 82 Allah ce wa nunazzilu ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, muna saukawa daga Alqur'ani abin da yake magani ne kuma rahama ne ga mu'minai. Sai Allah ce wala yazidu zalimina illa khasara, amma baya ƙarawa azzalimai komai sai ƙara taɓewa. So Qur'ani yana shiryar da mutane, su kuma yana taɓar da su. Zo da aka ya ce wali za kana man sabata ala tasdiqir rasul, wanda ya tabbata bisa gasgata annabi, wattiba'ihi fi zalika, kuma ya masa biyayya a cikin haka, wata wajjaha, kuma ya fuskanci haisu amarahu Allah, inda Allah ya sa. Kawai ka ba Allah ka zauna lafiya. Bin Allah maganin wayo Allah. Min gairi shakkin wala raibin, ba tare da wani shakka ko kokwanto ba, min sadati sahaba, daga jagororin sahabbai. An ruwaito daga kawai yake ce bainan nasu, wataran mutane yusalluna subha, suna tsakar sallah asuba, fi masjid Quba, a masallacin Quba. Iz ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, faƙala, sai ce qad unzila ala nabiyyi qur'anu, an saukawa da annabi Qur'ani, wa qad umira an yastaqbila ka'abata, an umarce shi ya kalli alqibla, fastaqbiluha, da aka ku kalle ta. Fatawajjahu ila ka'abati, duk sahabbai sai suka juya saboda bin umarni suka fuskanci alƙibla ɗin, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 4488. A wata ruwayan annahum kanu ruku'an, wato saboda tsaba biyayya da wannan aya ta sauka cewa a juya a daina kallon Baitul Maqdisi a dawo ana kallon Ka'aba. Me to rigima a nan? Wanda ya ce a kallon nan ya ce a kallon nan. Da can da kake kallon can wa saka? Allah ko? To yanzu ya ce a kalli nan. Na me kuma yana naka a ciki?
In ba shaidan ba, duk inda Allah yake so ai kawai kai ka huta. Duk yanzu abin da ya kawo mana rikici da rashin zaman lafiya da fitintunu, ai duk Allah ya ce a yi kaza, an ƙi, ya ce a bar kaza, an ki bari. Duk shi ya jefa mu cikin wannan fitintunu, kuma ba za a taɓa fita ba da duk wata dabara ko wani wayo, sai an yarda cewa Allah an masa laifi, kuma an nemi afuwa, an nemi gafara, kuma an gyara. Kuma gyaran nan abu biyar ne. Yi na yi maka kawai, abu biyar nan yake so ka yi da ita: girmama Allah da tausayawa bayan Allah. So da duk ranar da aka ce masu kuɗi sun daina ganin girman Allah da kuɗinsu, ya sa su su yi sun ƙi, ya ce su bari sun ƙi su bari. Kowa ya ɗauka kuɗin nan kamar shi ya neme su da ƙarfinsa, inna ma utituhu ala ilmin indi. Masu kuɗinmu sun zamo ƙaruna, wato ainihin wato masu mulkinmu sun zama fir'auna, malamanmu kuma sun zama kan'ana, ko sun zama lamaruzu, ko sun zama bal'ama ɗan ba'ura. To rana kuma an shiga musifa. Malami ya take sani, mai kuɗi ya ce kuɗin ma dabara ce ta bashi, da haka ba zakka ba sadaka. Mai mulki kuma ya sha giyan mulki, ya bugu, yana ga adalci ma da ake cewa ai da gaskiyar nan kamar ma adawa ake masa. Da haka duk wanda ya gaya masa gaskiya zama ɗan adawa, sai ce ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, ba abokin tafiya ba ne. To shi kuma na kusa da kai shi ba zai faɗa gaskiyar ba, shi kawai abin da kake so zai ta faɗa. Shi kuma na nesa in ya faɗa, a ce ai ba ɗan jam'iyya ba ne, ba ɗan adawa ne. Shi kuma to masoyin bai gaya maka ba, kuma wanda ya gaya maka an ce ɗan adawa ne, shi ko masoyi ya ƙi ya gaya maka. Shi masoyi kullum zira ka zai ta ka ai komai yana tafiya daidai, wato saboda arziki da aka samu, wato ana ai ba abin da kawai kullum da ka shiga godiya kawai ake maka. Hakan nan da kaga ana maka, ai ba bola ake maka ba, haka ake yi ba haka ake yi ba, gode maka ake. Ai to kaga kana ta ziga shi, maimakon ya yarda da kai, ya baka amana, ya ɗora maka nauyi, ka koma ɗaki kai da shi ka gaya masa, ranka ya daɗe, alhamdulillah, kana iya ƙoƙarin ka ɓangare kaza, ɓangare kaza, amma ɓangare kaza akwai gyara, a ƙara duba ɓangare kaza, domin in aka haɗa ɓangare kaza da kai da wannan da muka ce kai, in ka haɗa to abin zai ƙara kyau. To wannan da ka faɗi wannan, don ba sa aka ci ba, an daina ganin ka, sai a hango ka ta CC kyamara, sai a ce kakka shigo, a ce wannan yana maganan banza, duk jama'a suna ce mana mun yi daidai, kai kaɗai ne a cikin gwamnati zaka ce ba. Gwamnatin in kana yawan kawo inda aka yi kurakurai ko inda aka gaza kana son a gyara, to sai a kulle maka ƙofa, kai ma a daina ganin ka. To shi yasa zaka ga kowa sai ya zama karan farauta, kowa ya zama in ya shiga sai dai ya ta faɗa, ya ta yabo, ya ta faɗa abin da zai wa shugabanni daɗi, amma ba zai kawo gyara ba, ko da a ɗaki ne. Shi kuma na waje in ya faɗa, a ce ɗan adawa ne, ba ɗan jam'iyya ba ne, ko ba dama ba da shi aka ci zaɓe ba. To wannan musifar ita ce ta jefa mu cikin halin da muka ciki, da malamanmu, da masu kuɗinmu, da masu mulkinmu. Madama waɗannan su ne darajojin guda uku. Duk kowa a duniya waɗannan ukun yake bi, ko malam da almajiransa, ko masu kuɗi da mabiyansa, ko mai mulki da mabiyansa. In ka samu mulki, ka jawo masoyanka duka ba su mukamai. Sannan shi ko malami ya samu ilimi, ya zo ya baza shi a tsakanin almajiransa. Mai kuɗin ya samu, shi ma ya raba masoyansa. Su kenan mutum ukun nan. To da kuɗi da ilimi da mulki, waɗannan su ne waɗanda za a yi hisabi a kansu mai yawa ranar alkiyama, akan iliminka ka yi aiki da shi, kuɗinka ya ka sarrafa su, mulkinka ya ka sarrafa shi. Saboda haka duk kowa sai ya yi wa Allah bayanin wannan ni'ima. Da haka shi yasa waɗanda suka yarda cewa da an ba da doka su bi, sai suka huta, kuma da wannan ne suka samu wannan daraja da girma. Saboda haka ya ce muna tsakar sallah, sai gashi an ce mana a juya. Kawai mu tsaya wani fasta daru kama hum ilal ka'abati wa hum ruku'un. Suna ma cikin ruku'un, ba su tsaya sun dago ba, sai kawai suka juya. Wa haza yadullu ala kamali da'atihim lillahi wa lirasulihi. Wannan yana nuni zuwa ga cikar biyayyarsu ga Allah da manzansa, wan qiyadihim li awamirillahi azza wa jal, da kuma yadda suke miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ce ma kana la yudhi'a imanukum, Allah bai kasance zai tozarta imaninku ba, ai salatukum ila baitul maqdis qabla zalika, irin sallar da kuka yi kuna kallon baitul maqdis. Ma kana yudhi'u sawabaha inda Allah, ladanta ba zai tozarta ba a wajen Allah. Wa fi sahihi anil bara, ya zo a hadisin Bukhari daga malam Bara cikin manyan sahabbai, ya ce mata qaumun, wasu mutu, kanu salluna na hawa baitul maqdis, suna sallah suna kallon can, amma sun rasu. Faqalan nasu, sai mutane suka ce ma haluhum fi zalika, to ya makomarsu take?
Fa anzalallahu ta'ala wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta imaninku ba. Aka jaddada mana ayoyin nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Alhamdulillah, wannan shine darasinmu na farko. Insha Allahu za mu ɗora mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa.